Sannu. Sannu. Sannu.
Wai, wai, wayyo Allah, wayyo Allah.
Sannu.
Wai, wayo! Wai, wai. Karen nan ta gama da ni. Wannan kariya ta gama da ni wallahi.
Na ji takaicin faruwan wannan abin, yanzu shikenan jin daɗin mu ya ƙare a gidan nan kenan.
Kar ki ji komai. Ai biki sani ba. In dai ina doron duniya ina rai, ai ba wata wahala da wannan. Komai zai ƙare. Komai zai zo ƙarshe. Ke dai wuya ta in warke. Kuma kin san tsiyar? Yanzu duk gidan da aka ce an kare fa, ba fa ni za a kirawo ba. Wannan tsinan nan da imin wannan gyaran aika-aikan fa, shi ne fa zai je ifa gyaran fa, ana ba shi kaji da kuɗaɗe iya karɓewa. Ai kawai ai abin da nake roƙo, ina roƙon Allah ya kawo wani tsautsayi, Allah ya kawo wani bala'i a ce ƴaƴan mu da su kare.
Yanzu sun je sun
Ƴaƴan mu da su kare waɗannan tsinannin su biyu.
Yanzu sun je sun janyo jarfa ta zo ta ƙare a kanka.
Zata ta ƙare mu aka. Billahi lazi in na rinka ɗora su ina karyawa. Sai ka zo gab da warkewan karya ka. Ƴaƴan maudin nan su biyu. Takaici na yana kansu.
Sannu.
Yawa.
To mai gida kuma meye na kuka? Meye na kuka mai gida? To meye na kuka kuma? Ka yi haƙuri. In Allah ya yarda za ta warke da wuri.
Kisa Allah wallahi dole ne in yi kuka. Dole fa in yi kuka fa akan wannan kare fa dole in yi kuka fa. Yanzu fa duk gurin fa da aka kare fa ba ni zan gyara ba. Sai dai fa wannan wanda ya haɗa ni da faskaren fa shi zai je fa gyara fa.
To ka yi haƙuri, in Allah ya yarda za ta warke da wuri.
Thank you.